An gudanar da bikin miƙa ragamar jagorancin rundunar soji ga sabon babban hafsan sojin ƙasar Nijar, wato Janar Abdu Sadiku Isa. A ranar 1 ga watan wannan wata na Afrilu ne Shugaba Muhammadu Bazoum ya naɗa sabon babban hafsan dakarun sojin ƙasar Nijar, daidai lokacin da ƙasar ke fafutukar murƙushe ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo channel ɗin nan mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawa. Sabon babban hafsan sojin Nijar ya karɓi ragamar aiki. An gudanar da bikin miƙa ragamar jagorancin rundunar sojin ƙasar Nijar ga sabon babban hafsan sojin ƙasar, wato Janar Abdu Sadiku Isa. A ranar 1 ga watan Afrilu ne Shugaba Muhammadu Bazoum ya naɗa sabon babban hafsan dakarun sojin ƙasar Nijar daidai lokacin da ƙasar ke fafutukar murƙushe ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Kawo yanzu gwamnati ba ta iya cikakken bayani akan dalilin maye gurbin Janar Salifou Mody ba da sabon babban hafsan sojin ƙasar, wato Abdu Siddiku Isa ba. A baya dai ya riƙe manyan muƙamai a ɓangaren harkokin sojin ƙasar Nijar. Akwai ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a ƙasar Nijar, ciki har da Boko Haram wadda ta samo asali daga ƙasar Najeriya, maƙwabta kenan. Mali da Nijar sun amince su a karon farko a watan nan su yi aiki tare domin murƙushe ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da ISIS. Ƙasar Nijar dai da ƙasar Mali na fuskantar wannan barazana ne saboda wani ɓangare da ƙasar Mali na buzaye suka miƙe wuta domin fita daga ɓangaren ƙasar Mali. Ƙungiyar Azawad dai tana ikirarin kafa ƙasarta ne da ta ɓalle daga ƙasar Mali, wanda hakan suke tsoro Nijar ita ma ta faɗa cikin wannan koma ta masu tada ƙayar baya. Shugaba Muhammadu Bazoum, a ganin yadda zai gyara ƙasar Nijar, yana nemo ɓangaren zare da abawa domin murƙushe wannan ƙungiyoyi, ya naɗa sabon babban hafsan sojin ƙasar. Duk da dai cewa kamar shi ma wancan yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma saboda dai canjin gwamnati an canja shi. Shugaba Muhammadu Bazoum ya yi iƙirarin cewa zai cika wa Nijar alkawarinta wajen maganin 'yan ta'adda da suke so su mamaye wannan ƙasa ta Nijar. Shugaba Muhammadu Bazoum ya naɗa kuma an yi wannan biki ne tare da rawar soji wacce take da taken na murƙushe duk wani ɗan adawa da gwamnatin ƙasar Nijar. Ba wai ɗan adawa na siyasa ba, ɗan adawa masu tada ƙayar baya sun ɗanɗana kuɗarsu. Za su ɗanɗana kuɗarsu daga bakin shugaban hafsan sojin ƙasar Nijar ɗin mai karɓar aiki, inda ya ƙudiri niyyar kamar yadda aka kawo ƙarshen Boko Haram, za su yi maganin duk wani tsagera da yake so ya hana 'yan Nijar ɗin sakat ko kuma ya hana su tsayuwar gaban hantsi. Shugaba Muhammadu Bazoum dai ya miƙe wuta domin canje-canje a wannan gwamnati tasa, gami da duk wanda ba zai yi aiki kamar yadda ake so ba, to za a jijjigar da shi, a watsar da shi, a sa wanda zai yi. Ƙasar Nijar dai sun samu manya-manyan sojoji wanda suke so su kawo ƙarshen duk wata badakala ta matsalar tsaro. Wannan kenan. Kar ku manta, idan ya kuka zo wannan channel mai albarka na tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.